Wannan tambayar da ka yi tambaya ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Amma ni a nawa ɓangaren ina ganin zan iya ɗaukan abu biyu. Ta wani ɓangaren zan ce an ɗan samu ci gaba ta yin ayyuka wanda yake ya ɗan taɓa talaka. A wani ɓangaren kuma sai in ce dimokuraɗiyya ba ta yi wa ɗan Najeriya adalci ba gabaki ɗaya a wayannan shekaru 26 da suka gabata. Ka duba halin da ake ciki yanzu na rashin tsaro, na rashin abin da talaka wanda ya tsaya tsayin daka ba dare ba rana ya zaɓa domin ya samu kwanciyar hankali, babu shi. Abincin da talaka zai ci yanzu babu. Yau shekara 26 talaka yana cikin wani yanayi na azaba, ba ruwan sha, ba ilimi, ba abinci, uwa uba babu kwanciyar hankali kamar yadda na faɗa a baya. Malam Abubakar, in za mu yi wa kanmu adalci, 'yan siyasa ba su yi wa talakan Najeriya adalci ba. Kwata-kwata. Da rana ne, da daddare ne, ana ruwa ne, talaka zai fita ya je yi zaɓe a ruɗe shi da naira 2,000, 3,000, wani ma a bashi ruwa ya zaɓi mutum, sai ya shekara 4 yana cikin azaba da wahala da ƙunci. Wata shekara huɗun kuma ta zo a sake bashi wani abun. Ya ilahi Malam Abubakar, ina za mu kai kanmu a Najeriya? Sai ga cewar kamar ma an yi wa ainihin talakan magani ne, an magance shi. Idan ransa ya ɓaci ana, amma daga siyasa ta zo sai kuma ga ya koma gidan jiya. Sannan kuma ma zaɓen yinsa ake a Najeriya? Yanzu ba a zaɓe. Suna yin abin da suka ga dama ne. Za ga akwatu, Malam Abubakar, akwati ne yana ɗauke da mutane 200, amma 200n nan za ga da wuya a akwatin a samu mutum 30 sun jefa a akwatin. Amma sai ka ji an ce ai wane ya ci ƙuri'a kaza a akwati kaza. Wannan kaga ba zaɓe ake ba. Saboda haka talaka ma yanzu ya riga ya gane a wannan dimokuraɗiyya ta shekara 26 mara amfani ga talaka. Don amfaninsu ne, su suke cin mai kyau, su sha mai kyau, su kwanta a mai kyau, su tashi a mai kyau. Titi yanzu ba za a, Malam Abubakar, ba za ka iya bin titi ba ka ga wani mai mulki ya hau titi ya biyo ya je wani gari ba. Ga jirgin sama, duk tsadar nan ta jirgi ba abin da ya dame su. Talaka ne zai hau ya yi gajib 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 gajib. Yanzu Malam Abubakar, ka tashi daga nan garin ka ce za ka je Jos, takaici sai ya dame ka. Daga nan garin ka tashi za ka je Bauchi, sai ranka ya ɓaci. Daga nan garin ka tashi Kano za ka je Katsina, sai ranka ya ɓaci. Dimokuraɗiyya kenan, abin da aka yi wa talaka alƙawari kenan. Malam Abubakar, mu gaya wa kanmu gaskiya. Dimokuraɗiyya a Najeriya ba ta haifar da wani ɗa mai ido ba. Ina zaman lafiya yake a Zamfara, Sokoto, Katsina, Niger, uwa uba Borno, da ɗaiɗaikun garuruwa kuma wanda suka biyo ba, ɗauko Adamawa, ɗauko Taraba, kashe-kashen da ake yi. Yau shekara nawa ana kashe-kashe a arewacin Najeriya da gabashin da yammacin. Me dimokuraɗiyya ta yi? Ba ta haifar da ɗa mai ido wajen harkar tsaro. An ƙaƙaba muku yunwa, daidai da noman nan ba a yi. Wutar lantarki da yaranmu za su samu su yi sana'a, wanda idan suna sana'a nan ta'addanci zai ragu. Yaro saurayi, samari in babu sana'a dole su yi ta'addanci. Ba aikin yi. Ni ina gani a nawa ɓangaren fa, ni a nawa kaina, Malam Abubakar, dimokuraɗiyya a Najeriya ba ta haifar da komai face yunwa da ainihin rashin tabbas na rayuwarka da taka da tawa da tata da tasu. Don haka dimokuraɗiyya A kashi 100 in zan ba ta maki, za ta samu kashi 15, saura dukka ka zubar da su. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu sami gyaran da ya fa halin da muke ciki yanzu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.